Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin tawakkali. Mutum ya ga a cikin mafarkinsa ya yi tawakkali, ya dogara da Allah a bisa in ma wata jarrabawa ne ta shigo masa, in ma wani abu ne dai ya ji labari a mafarki mara daɗi, ya ce to shi ya dogara da Allah. Duk abin da Allah ya kawo ya yi, ya yarda da wannan abun, ya karɓa. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafinsa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 45, a cikin babu ta'i, harafi da yake magana a kanta. Yake cewa duk wanda ya ga yana tawakkali ga Allah Maɗaukakin Sarki, haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya ya samu biyan buƙatar abin da yake buƙata. Kuma wannan shi ke nuna abubuwa da yake fama da su na tsanani sun zo ƙarshe. Kuma haƙiƙa idan ya zamanto yana cikin watan gurare da babu ruwa, akwai matsalar rashin ruwa ko tsoro, Allah zai yaye wannan rashin ruwan da tsoron da ake ciki. Kuma in ana hali ne na ɓanna, to insha Allahu za a gyara halayen da ake ciki, kuma Allah zai haɗa shi da manyan mutane, kuma tarihin shi zai yi kyau a rayuwarsa. Allahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.